Wato jama'a, mata ba za su kashe ni ba da tambaya. So wannan baiwar Allah ce, ina zaune kawai sai na ji, sai na ga message ɗinta ta min DM. So tana tambaya na saboda wai akwai wani video ɗina ta coming across, wai video ɗin ta ji yani ina magana akan cewa namiji yana irin fantasizing ɗin wani macen a cikin zuciyar shi idan yana having wancan mu'amalar da ita. So ita take cewa ita abin ya dame ta, ya tada mata da kishin ta ƙwarai da gaske, saboda tana ganin cewa tana iya kokarinta, tana da tsafta, tana da kyawun sura, she is maintaining her body, yani jikinta ba inda ya lalace, and tana ƙoƙarin gyara down da babban sashen, tana gyara shi da komai. Sai take cewa to me yasa za a ce kuma yana sai yayi tunanin wata tukunna ya samu erection, ya samu wannan satisfaction ɗin, ya samu wannan jin daɗin, ya samu wannan ƙarfin da kuzarin da ake buƙata? Fahimta a cikin magananta, I try to calm her down. Na ce mata ba wai rashin so ba ne ko kuma rashin attraction, physical attraction ne yake sa namijin baya yake fantasizing din wata. Wata zaki ga mijin matar shi tana da kyau, tana da kira, tana da komai da ake buƙata, tana da ƙoƙarin wurin gamsar da shi, amma kuma yana fantasize din wani abu. Saboda me? Saboda dadewa, an daɗe tare, ko kuma ya daɗe yana the same mu'amala, mutum ɗaya, mutum ɗaya, mutum ɗaya. Maza, wa'insu mazan, they are very curious, kun gane? Kwakwalwarsu yana rubutun, suna son su ji wani abu, su ga wani abu. So yawan kullum mutum ɗaya ɗin nan, kuma maybe abu ɗaya kike mishi, ba kya ci fantasize mishi, ba kya canza mishi wayansu abubuwa. So abu kullum guda ɗaya yake gani. So wannan abun kwakwalwar shi zai dinga gaya mishi maybe akwai wata da yake gani take burge shi, maybe akwai wani abun da yake kallo, yana fantasizing, yana jin cewa yana so ya yi irin wannan abun, kuma abun yana ƙara mishi a kuzari da erection wurin satisfying ɗinki da sauransu. So I don't think that should be a problem. Ko kuma ki ji wai ta ya za ta gane cewa mijinta, in gaya mata ta yadda za ta gane cewa mijinta yana fantasy, yana tunanin wata idan suna yin mu'amala. So wannan gaibu ne, abu ne wanda tsakanin daga shi sai zuciyan shi. So Allah bai ba mu ikon sanin gaibu ba. Da Allah ya ba mu ikon sanin gaibu, to da mun san ways ɗin da za a yi mu san meye a cikin tunanin shi a lokacin da kuke yi. To babu wanda zai iya gaya miki cewa ga yanayin yadda zaki gane cewa ga tunanin da yake yi a lokacin da kuke a wannan al'amari. So the best thing is kawai tunda dai kina jin daɗi, yana jin daɗi, baya nuna miki cewa ya damu ko kuma wani abu. Getting so relaxed a gidan mijinku, kuna ganin cewa ai kun riga da kun kama kan kun riga da kun yi aure, you don't need wayansu abubuwa, ko kuma ai iya ƙoƙarin da zaki iya yi kenan. A'a, in kika gane cewa mijinki yana fantasizing din new thing, yana so a inducing din wani sabon yanayi a cikin abun. Akwai mazan da suna so su ga cewa sai sa akwai most likely wa'insu mazan su bi wa'insu matan aure kamar side chick haka, saboda ita side chick tana ganin cewa bai aure ta ba, so tana yin so ta yi musu bajintan da za ta ƙwace zuciyar shi, ta ƙwace concentration ɗin shi. So ku matan gida ba kwa iya wannan abu. Akwai wasu mazan suna so su yi amfani da elements wurin inducing muku, kamar yani irin abubuwan roba haka, gaban roba haka, ko kuma abubuwa dai nasty nasty abubuwa wanda za su yi applying muku a jikinku, ko kuma ya zama cewa ana yin wani nasty thing. To ku mata aure sai ku ga kamar ya ɗauko wani haramci ko ya ɗauko wani iskancin da ba za ku iya ɗauka ba. So maza suna fantasizing, suna so su yi wani abin da suka ga ana yi na jin daɗi, suna so su koye, suna so su yi shi, su ji wai me ake ji ne. They are anxious, kun gane? So kuma ba za ku iya yi. Akwai role play, role play din da maza suke buƙata, wani zubin matan ba shi kuke yi ba. Dan wayansu abubuwa da suke so a dan dinga kwanan kanan nada da waye waye, ku ba kwa son yin shi, and then su kuma suna son yin shi. So in dai ba boundaries a cikin soyayya a mu'amalan ku, so ya kamata a ce akwai abubuwan da kuke yi, kuke ba da haɗin kai ana yi muku shi, saboda su kuma kwanciyar hankalin ko kuma ku daina ganin cewa, ko kuma ku ɗauke mashi hankali daga wannan tunanin. Yawa, normally irin wa'annan maza ma baki a cire mishi wannan. To duk namijin da yake irin wannan fantasizing din wata a cikin zuciyar shi, to is more likely gaskiya zai iya bin mace, ko kuma yana da neman mata, ko kuma wani abu. Amma ba duka ba. Akwai mazan da wallahi su in ba sa son ki ma, in ba sa son mace, ba kya tada musu hankali, ba sa ma kawo ki a cikin tunaninsu.
So matan, mazan are of different different categories. So in Allah ya sa ke naki yana daga cikin mazan da in ba sa son ki, ba sa tunanin ki, ba kya ba su sha'awa, to kin ji daɗi. In kuma mazan ki, namijin ki ya faɗa category in mazan da su suna wannan fantasy, suna so a dinga yin sabon abu da a dinga yin musu, to sai ki san yadda zaki a tackling ɗin problem ɗinki. Allah Ubangiji ya sa.